Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda mai sauraro, za mu kawo muku rahotanni ne a dangane da lamarin ƙungiyar ECOWAS da kuma sabuwar ƙungiyar da ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka buɗe, ma'ana ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna maganganu a dangane da alaƙar da take tsakanin ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar ECOWAS tun bayan ficewar ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. A halin yanzu, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne, yana da kyau ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, idan ya kasance kai ɗan Burkina Faso ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, idan ya kasance kai ɗan Najeriya ne, shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa tsakanin wannan ƙasashen. A yanzu haka, mai sauraro, ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar AES, mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yanayin ficewar ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ɗin su ƙirƙiri ƙungiyarsu ta AES, wanda a yanzu haka ƙungiyar ita ce take tallafawa ƙasashen. Sai dai a halin yanzu mutane da yawa suna so su ji alaƙar da take tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso akan alaƙarsu da take tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar. A halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Sojin Jamhuriyar Nijar, bisa tallafin ƙasashe mai aminanta, ta dukufa wajen gina tashoshin samar da lantarki ta yadda za ta wadatar da al'umma tare da rage dogaro da makwabciyarta Najeriya, wacce ke baiwa Nijar ɗin sama da kaso 70 cikin 100 na wutar lantarki da ake amfani da ita a cikin ƙasar. Nijar ɗin ta dage cikin wannan aiki ne musamman bayan da ƙungiyar nan ta raya tattalin arziki na ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta ingiza Najeriya ta katse mata wutar lantarkin tsawon watanni, lamarin da ya jefa ta cikin matsalolin tattalin arziki da kiwon lafiya. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya mana.
Mataki na baya-bayan nan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka shine na gina, a bisa taimakon ƙasar Maroko, da wata ƙaramar tashar makamashi da za ta taimaka ga rage matsalar ɗaukewar wutar lantarki da waɗansu unguwannin birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar ke shiga, musamman lokacin da aka samu rigujewar tsarin samar da lantarki daga makwabciyar ƙasa Najeriya, kamar da ta kasance a wannan mako. A jawabin bikin ƙaddamar da sabuwar tashar samar da makamashin, ministan makamashi ta ƙasar Nijar Farfesa Hauwa Amadu ta bayyana godiyarta ga mahukuntan ƙasar Morocco, tana mai cewa.
Comme le dit un célèbre dicton.
Ta ce dama kamar yadda wani karin magana ke cewa, sai a lokacin matsala ne ake gane aboki na gaske. A sakamakon kyakkyawar hulɗar da ƙasar mu ke da ƙasar Morocco ne mai martaba Sarki Muhammad na shidda, wanda bai taɓa fasa agazawa Nijar ba har a lokacin da ta shiga kuncin takunkumai, ya taimaka mana da wannan tashar samar da makamashi wacce za ta dinga samar da Megawatt 22 da kuma za su taimaka ga ƙoƙarin da hukumomi ke na wadatar da al'ummomin birnin da makamashi.
Vaillante population.
Sai dai Malam Soli Abdullahi, wani masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce dole Nijar ta ɗauki matakai na rage dogaro da makwabciyar ƙasa Najeriya a wannan fanni na lantarki.
Tilan ne Nijar ta jajirce wurin neman isar da kanta wutar lantarki ta ƙashin kanta, kada ta dogara ga kowa, musamman ga ƙasar Nijeriya da muke samun wutar nan da gare ta yau shekara aro-aro. Kaga dai misali yadda aka mumu ga Nijeriya lokacin da muka samu juyin mulkin, muna neman incin kanmu, amma kuma ƙungiyar yawo ta kai aka ciyo kan Nijeriya ta yanke wutan nan kaf, ya zamanto mu kuma cikin duhu, ya zamanto gidajen likitocinmu ana mace-mace, gawaki suna kumbura saboda babu wurin adana su.
Ita ko ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar, ta bakin babban magatakaranta Malam Shehu Cambiano, bayyana gamsuwar ta yi da ƙoƙarin da ta ce mahukuntan ƙasar na yi na samarwa ƙasar da 'yancin kanta a fannin makamashi.
Lalle abin da gwamnati yana yi muna jin daɗi, saboda in babu wuta ba ya a yi a sarrafa abubuwa da yawa, ba mu ya mu yi komi saboda sai da wuta ake aiki. To don shi a ci gaba da wannan aiki, domin in muna da wutan mu shikenan duk abin da kana so ka yi sai ka yi shi, amma an babu wuta babu magana na ci gaban kasuwanci ko na ci gaban sarfe-sarfe.
Dama dai a watannin baya mahukuntan ƙasar ta Nijar sun kaddamar da wata tashar da ke samar da megawatt 30 a birnin Yamai da kuma waɗansu ƙananan tashoshin lantarkin a sauran manyan biranen ƙasar. To sai dai Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce akwai buƙatar Nijar ta ɗauki manyan matakai fiye da wanda take ɗauka a yanzu.
Ba ma irin wannan ƙananan cibiyoyi ba na samun wuta ya kamata a yi. Ya kamata a yi nazari na cewa mun mallaki wutar lantarki ta hanyar makamashin uranium. Muna da wutar nukiliya ko kuma mu wadata samu wutar za ta ci da Nijar gaba ɗaya, sai ka ga kilo 6 zuwa 10 na uranium ya isan aka sarrafa shi ya ba Nijar gaba ɗaya wuta.
Yanzu haka dai Nijar ɗin na a cikin aikin gina dam ɗin Kandaji wanda zai samar da megawatt 130 a ƙasar, da kuma wani aikin na daban na gina wata katafariyar tashar sarrafa makamashi ta hanyar amfani da bakin gawayi kokol a garin Salkadamna na cikin jihar Tawa, wacce za ta samar da megawatt 200.
Ministocin kula da harkokin ƙasashen ƙetare da na tsaro na ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO suna gudanar da taro a birnin Abuja na Najeriya, inda suka buƙaci ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ta'addanci da sasanta rigingimun siyasa da ake fuskanta a wasu ƙasashen ƙungiyar. Taron da ya faru ne a ƙarƙashin kwamitin tsaro da shiga tsakani na ƙungiyar da ke ƙoƙarin samar da rundunar tsaro ta shirin kota kwana tsakanin ƙasashen. Daga Abuja, wakilin Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto.
Ministocin na tsaro da na harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO da suka hallara a Abuja sun mai da hankali ne akan muhimman batutuwa guda biyu da suka fi ɗaukan hankali a tsakanin ƙasashen: batun dabarar da za su bullowa barazanar da ayyukan ta'addanci ke ci gaba da yi da kuma rigingimun siyasa da wasu ƙasashen ƙungiyar suka afka, abin da ya haifar da 'yan gudun hijira masu yawan gaske. Dr. Umar Tore shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da ya bayyana abin da suka sanya a gaba a yanzu.
It is time to tighten the loose ends to protect our people.
Ya ce lokaci ne za a ɗinke duk wata kafa domin kare al'ummarmu, hukumominmu da mahanyar gudanar da rayuwa a ƙasashenmu da yankunanmu. Zaman da muke a yanzu muna tattaunawa ne akan waɗannan abubuwa.
These issues.
Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta daɗe tana shiri na samar da runduna ta tsaro ta musamman. Ƙungiyar ECOWAS dai ta daɗe tana shirye-shirye na samar da rundunar tsaro na shirin ko ta kwana tun bayan da aka yi juyin mulki na soji a ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Rundunar da suka daɗe suna kai kawo a kanta saboda batun kuɗi da waɗanda za su samar da sojojin da za a tura. To sai dai har yanzu ECOWAS ɗin ta ce bata fidda amfani da lalama ba wajen shawo kan ƙasashen guda uku da suka fice daga cikinta. Ambasada Yusuf Maitama Tuggar shine ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya.
Ba mu daddara ba, wannan ƙasashe da suka ce sun fita daga ECOWAS, Burkina Faso da Mali da Niger, mu a wurinmu 'yan uwa ne. Abin da ake dubawa ita ECOWAS mahimmancinta talikan da suke ciki, ba wai gwamnatocin ba. Saboda haka muna ƙara jaddada ƙoƙari da za mu ci gaba da yi ta hanyar diplomasiya na shawo kansu su zauna.
Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro ya bayyana mahimmancin samar da wannan runduna ta ko ta kwana A harkar tsaro da zaman lafiya a yankin Afirka ta Yamman.
To lalle wannan shiri da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen da ke Afirka ta Yamma, wato ECOWAS kenan, ke yi na kafa wata runduna ta sojoji na kota kwana. Za a iya cewa ƙungiyar ta ECOWAS ta dace da zamani na yanda sauran ƙungiyoyi na yankuna na duniya suke yi, yawancin su ga suna da irin wannan sashe. Rundunar tana iya zama hannunka mai sanda ga wayansu ƙasashe wayanda suke son su yi bore su bijire ma tsari na ƙungiyar.
Ƙoƙari da ƙasashen ke yi ya samu tagomashi daga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda jakadan sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ƙungiyar ECOWAS da yankin Sahel, Leonardo Simayo, ya bayyana irin abin da za su yi.
UNOWAS will continue to support
Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da taimakawa domin samar da zaman lafiya, bunƙasa dimokuraɗiyya da mulki mai kyau.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Haka zalika, a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika, duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu baya fatan ƙasarsa ta koma cikin ƙungiyar ECOWAS, domin sun bayyana cewa ECOWAS ta saka musu takunkumai wanda ba su kyauta ba. Hakan ne sa a yanzu haka suke murna a dangane da wannan ƙungiya da suka kafa, domin babu wanda ya isa ya juya su yadda yake so. Haka zalika, mutane da yawa daga cikin ƙasar Mali, daga cikin ƙasar Burkina Faso suna murna da wannan ƙungiya da take aiki tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku. Haka zalika, su ma shugabannin ƙasar sun haɗe kansu domin ci gaban ƙasashen nasu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.